To akwai mutane guda biyu da aka ma yi tunanin sun mutu ko Isra'ila ta kashe su, ta kai musu hari. Wato akwai Brigadier General Ismail Qaani, wanda shine babban kwamanda na rundunar Quds Force na ƙasar Iran, sai kuma General Ali Shamkhani, wanda mai babban mai ba ma shugaban addini na ƙasar Iran shawara akan harkokin Gabas ta Tsakiya, wato Imam Ali Khamenei. Wato lokacin da aka bada sanarwar sun mutu, duk an ɗauka sun mutu da gaske. Ashe ita ƙasar Isra'ila bata san suna nan da rai ba. Kawai an dai da aka ce sun mutu aka yi shiru. Su suka ci gaba da aiki da duk wani kai hare-hare zuwa ga ƙasar Isra'ila a ɗaukanta cewa sun bar duniya sun mutu. Nan ko suna da rai, wanda a murnan da aka yi jiya a birnin Tehran sun fito cikin jama'a, bainan jama'a kan tituna, an gansu da su aka yi murna da komai da komai. Yana daga cikin strategy na yaƙi da iya salon yaƙi. Idan an fito ta wani ɓangare, kai ma ka fito da wasu basira da tunani ƙwarai da gaske, ka nuna bajintanka. Wato maganan ma da ake, aikin da wa'innan mutanen suka yi a wannan yaƙin da aka yi ba ƙaramin al'amari ba ne. Musamman shi Brigadier General Ismail Qaani ɗin, mutum ne masani na ƙere-ƙeren makamai masu linzami, mutum ne top scientist ne, kuma masanin makamin nukiliya ne, ba wai kawai ƙeran makamai masu linzami ba, kuma masani ne wurin harkokin cyber security, wato tsaro na yanan gizo da duk wa'innan abubuwan. Wato wani irin fasihin mutum, yana daga cikin mutane da ƙasar Iran take takama da su wurin ƙere-ƙere ƙwarai da gaske. To wannan abin da ya fito, ita kanta hukumar leƙen asiri na ƙasar Isra'ila, wato Mossad, abin ya ba ta mamaki ƙwarai da gaske. To kuma sun yi aiki, sun yi abin da ake so, suna nan a raye duka, ga hotunan su nan, ga Ismail Qaani nan, ga Ali Shamkhani nan, duk na sa hotunan su za ku gani. Duk abubuwan da suka faru bit by bit za mu ɗan fito, za mu ƙara bayyana muku insha Allah.